Abin da shi shugaban ƙasa yake yi akan wannan abin shine yana ba mu duk haɗin kai da goyon baya da muke nema akan cewa wannan abin da muka sa a gaba don mu cimma buri na wannan yarjejeniyoyin da muka yi da ƙasashen duniya, da kuma akwai abubuwa da za mu samu a ciki ma. In kana ma gurɓata yanayi ka so mai dashen bishiya, akwai abin da ake kira carbon credit. Biyan ka za a yi ƙasashen duniya, za ka na karɓan kuɗi na carbon credit. To shine wannan abin da muke muna so in muka gama wannan, akwai abin da ake kira carbon economy. Mu dashen mun nan zai zama mana alheri ne a ƙasar nan. Maimakon ma mu sai da mai, za a na biyan mu kuɗin dashen bishiyoyi da muka yi, domin ƙasanmu ya zama na ƙasa ta dawo cikin hayyacinta, ta dawo cikin hankalinta, ƙasa ta samu albarka. Wannan bishiyoyi da muke yi ɗin su ne za su kawo wa ƙasanmu wannan. Za a ƙirga, za a ba mu carbon credit ɗinmu, za a biya mu kuɗin da za a biya ka a carbon credit a yanzu a duniya har ya fi kuɗin da za ka fidda gangan mai kana saidawa.
Wato wannan hanyar samun kuɗi ne na gwamnati ko har da talakawa?
Har da talaka. Ko kai talaka na yanzu, in ka je kai plantation ɗinka, za a iya ka zo kai mana magana, za mu haɗa ka da wanda za su biya ka. A ce wannan kai plantation kilomita 2 ka cika shi da bishiyoyi, to ka zo za mu haɗa ka da wanda za a biya ka, kuma za a biya ka a dala ba ma a naira ba.
Wato dai wannan wasu hukumomin ƙasashen duniya ne suka kawo wannan saboda kare yanayi.
Kwarai, akwai manya-manyan ƙasashe masu laifuffuka masu gurɓata yanayin duniya. Kunya suke ji a ce su ne suke wannan gurɓata yanayi kuma ba sa yin komai a kai. Saboda haka suke ba ma ƙasashen da suke yin irin wannan ayyuka da muke yi na ƙoƙarin mu yi da shan bishiyoyi, suke biyan su ma kuɗaɗe akan cewa to gashi mun zo mun ƙirga ga abin da za mu baku na carbon credit. Kuna da misali kilomita 2 na daji da kuka shuka ba a sassare shi ba, yana nan mai kyau. To za a zo a yi kirgi, akwai wani yadda ake kirgin. In aka zo aka ƙirga, za a biya ku carbon credit din. In naka ne kai mai wannan shingen da ka sa wannan bishiyoyin, za a iya biyan ka carbon credit ɗinka. Kuma in ƙasa ne muka ce za a yi wannan, duk kuɗaɗen da muka, duk wannan dashe-dashen da muka yi, akwai credit ɗin da za su zo su ƙirga sai su biya mu wayannan kuɗaɗen.
Wato wannan ya nuna in mutane suna da sun ji wannan hirar, za su iya kafa ko ƙungiyoyi ko wasu abubuwa irin waɗannan na shuka bishiyoyin saboda su amfana daga wannan kuɗi da za a bayar.
To wallahi inda za mu samu ƙungiyoyi su huto, mu kuma za mu ba su duk goyon bayan da suke buƙata, su kafa manya-manyan ƙungiyoyi, su ɗauki nauyi da ɗawainiyan shuke-shuken da suka yi. Mu za mu nemo wayannan ƙasashe da suke biyan wannan kuɗin, za a na biyan su kuma kowace shekara.
Wato ba ya nuna in an biya mutum sau ɗaya ya ƙare wa kenan, a'a, duk in an zagayo kamar yadda ake biyan kuɗin haya a shekara haka za a biya mutum.
Eh, ƙwarai da aniya. To mun ai in yau aka zo aka samu bishiyan aka biya ka, goben ka sare ta fa. Ai kaga ba wani baka da bishiyar kenan ko? To baɗi kuma sai ka sake rubutawa ka ce to kana so ka sai da carbon credit ɗinka. Sai a zo a biya ka kuɗin carbon credit ɗinka. Akwai ƙasashe da yawa da suke biyan wayannan.
Amma watakila kan na mantuwa, waɗanne irin bishiyoyi ne ake so a shuka saboda amfana da wannan, ko kuma duk wata dai bishiya da za ta sa waje ya kore kawai za a iya amincewa da ita?
Duk wani bishiya da zaka shuka yana da amfani. Amma abin babban shawara shine a shuka bishiya mana wanda za ka samu riba goma da goma, ga inuwa, ga 'ya'ya, sai ka dasa naka aika ƙaru.
Barka daɗe, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, Malam Nasiru.